Zama ban sani ba, tunda yanzu ba a tsarin karatun boko nake ba, ban sani ba ko akwai wani program da ake a karatun boko na za ta sai kawai nan binciken zaka ci jarabawa. Babu ko? To ban san me yake bincike ba. To malamai suna da maganganu guda biyu. Wanda ya fitar da mani ba da gangan ba, misali ta hanyar mafarki ko makamancin wannan, wannan ba za a ce azumin sa ya ɓaci ba. Amma wanda zai je kawai ana azumi ya je buɗe filafilan batsa ya fitar da mani, wannan ko shakka babu azumin sa ya lalace. Inda ake da saɓani magana kafara, abin da ya zo nassi na kafara shine jima'i. To amma su malaman suna gani fitar ai a jima'i sha'awa ce take sa a fitar da mani. Daka idan manin ya fita ta fuskar sha'awa da jin daɗi, suna ganin cewa to shi ma nan sai mutum ya yi kafara. To kaga akwai haɗari ƙwarai ƙwarai da gaske. Allah kallu ko da azumin da aka ce ya ɓaci babu kafara, mutum ya faɗa haɗari, bai san me Allah zai masa ranar kiyama ba. Da ka yi ƙoƙari ya ta tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya ta tuba zuwa ga Allah, kuma wannan azumin nasa gaskiya ya rama shi, amma azumin sa ya ɓaci tun da ganganci ne sai ya fitar da wannan mani. Amma maziyi shi fitarsa baya ɓata azumi, saɓanin ra'ayin Malikiya. Allah ta'ala ya tsare. Ya ce ni ne bayan baya sanda bana jin magana, to na yi abubuwa da dama na saɓa wa Allah, a kowanne a ciki yana damuna, amma wanda ya fi damuna shine cin kuɗin mutane. To wannan alama ce ta imani, ka gode wa Allah. Mutum ya yi wani abu na saɓan Allah ya tuba kuma ya ta damuwa, ita kanta nadamar tuba ce. Mai ƙeƙashasshiyar zuciya in ya saɓa wa Allah za ga baya wata nadama, wataƙila ma har labari zai bayar, irin wanda manzo Allah ya ce ba a yafe musu. Almuhajirun wanda za su yi sabo suna ba da labari. Da ka ji ka saba wa Allah abin yana damunka, to ana sa ma ran akwai imani tare da kai, kuma ita kanta nadamar tuba ce. To ya ce abin da ya fi damunsa a ciki cin kuɗin mutane da ya ba bisa haƙƙi ba. To kuma matsalar shine da yawa wasu mutanen da ya ci kuɗaɗen nasu yanzu bai san inda zai same su biya su, to ya zai yi? To abin da malamai suke faɗa, duk mutanen da ka ci dukiyarsu ba tare da haƙƙi ba, wanda za ka iya samunsa ka biya shi, ka same shi ka biya shi. Wanda ya zama ko babu ta hanyar da za a sadu da shi, ta hanyar ko ba a san shi ba, ko ba a san wani magajinsa ba, ko kuma dama lokaci ɗaya ya zo ko daga wani gurin ya zo kuka yi mu'amala ya tafi, to abin da malamai suke cewa shine abin da aka zalunce shi sai a yi sadaka da shi, da niyyar Ubangiji ta'ala ya bashi ladan wannan sadaka din tunda dukiyarsa ce. Wannan shine mafitar da malamai suke bayarwa. Da haka duk wanda ka san ka ci kuɗin su kuma ka san nawa ka ci, yanzu kuma ka san da zaka same su ba, to kai musu sadaka da wannan dukiyar tasu da niyyar Ubangiji ta'ala ya kai musu lada. Wannan da yardar Allah, da yardar Allah zaka kuɓuta a gaban Allah ranar alkiyama. Wallahu a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin. Fatan mu dai Ubangiji ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya. Hali da ake ciki na kunci Allah ka yayi mana. Yan uwanmu na garuruwan Maiduguri, su Katsina ɗin nan, su Zamfara, su Sokoto, su Kebbi, ko ma dai ina cikin Najeriya ga halin da ake ciki, ya Ubangiji ka kawo mana agajinka. Allah ta'ala kawo mana zaman lafiya da lafiya. Allah ka ba mai rawar arziki wanda muka rasa na ƴan uwanmu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ƴan uwa masu taimakawa majalisin, Ubangiji ta'ala ya saka musu da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.